Al'ummar musulmi a jihar Kano da ma ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen musulmai a faɗin duniya ke gudanar da bikin Maulidi, wato na ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar da malamai suka ce ita ce ranar da aka haifi fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda kuma bisa al'ada a garuruwa musamman a Kano ake yin wasu abubuwa da suka shafi addini da kuma nuna murna da farin ciki game da muhimmancin ita wannan rana, wanda albarkacin ranar ne ma gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi sukan ba da hutu ga ma'aikata domin su zauna da iyalansu a gida kuma su gudanar da harkokin maulidi domin su faranta wa juna, da kuma amfani da wasu ke yi da wannan lokaci wajen sadar da zumunci da sauran batutuwa da suka shafe su. A wannan tattaunawa za mu kalli batun yadda al'umma suke gudanar da biki na maulidi musamman a lokaci irin wannan, wanda kamar yadda aka sani wasu kan shirya taruka tare da faɗakar da al'umma akan mahimmancin ranar kuma mahimmancin shi maulidi da kuma irin alfanun da yake da shi, wanda sukan gayyato malamai na addini su tattauna akan tarihin shi maulidin da kuma abubuwan da suka kamata a yi a lokaci irin wannan na maulidi, kuma abubuwan da ya kamata a kaucewa gudun matsaloli. To kamar da malamai suke faɗa dai, abubuwan da ake a irin wannan lokaci shine shirya taruka da kuma gayyato malamai su faɗi falalar shi watan maulidin da kuma ranar da aka haifi fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a wannan lokaci malamai sukan faɗi tarihin Annabi Muhammad da kuma halayen da kuma irin kyawawan halayen shi, tare da kwaɗaitar da al'umma su yi koyi da waɗannan halaye, musamman ma waɗanda aka ji a tarihi da ake kwaɗaitar da cewar koyi da irin waɗannan halaye yakan kawo mutum nutsuwa da kuma samun sauyi na matsi da wasu matsaloli da ake fuskanta a rayuwa, wanda har malamai sukan yi gargaɗi da cewar rashin koyi da kyawawan halayen Annabi Muhammad sukan sa a samu matsaloli da kuma rashin samun mafita daga waɗannan matsalolin, wanda ake ganin hakan babbar hanya ce da ya kamata a ce an bi kuma an mai da hankali wajen kwaɗaitar da al'umma cewar su bi waɗannan hanyoyi domin koyi da kyawawan halayen suna zama mafita ga dukkanin wasu matsaloli da ake fuskanta a rayuwa. To sai dai a wani ɓangaren wasu na ganin hanyoyin da ake bi wajen gudanar da maulidin akwai matsaloli, musamman yadda ake sauka daga kan layi da kuma manufar da ta sa ake yi, inda wasu kan yi amfani da wannan lokaci, duk da cewar wasu na amfani da wasu hanyoyi ne domin a shigar da harkar nishaɗi da wasu al'amura, inda wasu kan yi shiga daban-daban, wasu a to ana kaɗe-kaɗe, ana waƙoƙi ko ana rawa da wasu abubuwa dai da wasu ke ganin ya kamata a ce an samu sauyi daga wannan, inda har wasu ɓata gari kan yi amfani da irin wannan lokaci wajen farwa wasu, ƙila ko razana su, ko kuma inda wasu ɓata gari kan yi amfani da wannan lokaci wanda ba sa cikin ma masu yin maulidin, amma sakamakon sun ga an zo da wasu abubuwa, to sukan yi amfani da irin wannan dama, irin zagayen da ake yi, su yi amfani da wannan lokaci wajen farwa wasu ko kuma razana wasu da ma al'amura dai makamantan wannan, wanda wasu ke ganin bai kamata a ce ana yin irin wannan ba, musamman a lokaci irin wannan da ake nuna murna da kuma kwaɗaitar da yin koyi da kyawawan halaye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kamar da aka sani mabiya ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriyya da makamantansu su suka fi ɗabbaƙa wannan lokaci na bikin maulidi, a saɓanin ƙungiyar Izala da har yanzu bata gamsu da sahihancin gudanar da shi wannan maulidi ba. Kuma kowace ƙungiya akwai dalilanta, ƙungiyoyin da suke maulidin akwai dalilansu da yasa suke yi. Haka kuma ita ma ƙungiyar Izala akwai ƙwararan hujjojinta da ta sa ba ta goyon bayan yin shi bikin na maulidi. Kowa da dalilin shi, kuma kowanne yana da dalili mai ƙarfi da in ya yi bayani ana gamsuwa da irin hujjojin da yake bayarwa. A saƙon da gwamnatin tarayya ta isar ga al'ummar Najeriya da suke bikin wannan rana ta maulidi shine A yi ƙoƙari wajen samar da haɗin kai tsakanin al'ummar Najeriya da kuma haɗin kan ƙasa, a kuma yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa ƙasa addu'a ta samun zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki. Mun kawo wannan batu ne domin tunasar da ku muhimmancin wannan rana da kuma wasu muhimman batutuwa da ya kamata a ce an amfana da su, kamar yadda muka saba yi a wannan tasha tamu, da muke fatan idan wannan ci haɗuwar farko, kada a manta da danna mana subscribe tare da yin sharing da like, har ma da tafka muhawara game da batutuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.